A kunna fitilun nan mana. To ai idan zai zamanto dole haka za a riƙa yi, babu ma'ana a wajen a riƙa kawowa da wannan din kenan. Idan har zai zama mutum yayi abu ba daidai ba kuma a tabbatar masa da cewa yayi daidai, to ai kaga babu ma'ana a ce no point. Ba zai yi ya zama a ce a kawo abin da aka saba bayarwa ba kuma ba a bayar ba kuma a ɗauke kuma a ce shikenan haka za a ci gaba da yi an ba wa mutum. Ai kaga ba zai yi ba. To kenan wanda yake haƙura akan cewa ba zai yi wannan ba, kullum sai mutum ya riƙa zuwa duk sanda zai zo, duk wanda ya ɗauki, duk sanda ya gama karatu ya tafi da Qur'anin sa gida, tunda ya san haka za a bashi. Kuma gobe ya zo ya ɗauki wani, kuma in ya gama ya tafi da shi. Shi kenan kaga har Ramadan din ya kare ba sai ya ɗauki. So gaskiya haka din da ya kamata, wanda dai aka ba wa dai to gaskiya su kan wannan an ba su na halaliya. Amma wanda ba a ba ba to haramiya ya ɗauka gaskiya. Saboda bara ai haka muka yi, muka ce da wanda ya ɗauka da izini da wanda ya ɗauka da izini da wanda an ba su, kaga shine ya haifa mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه فأنزلنا من السماء ماء بقادرين ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Ƙarasa mana.
نعم. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Baka dai ƙarasa ba.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Laha sab'atu abwab li kulli babin.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
To kaga sai innal muttaqina fi jannatin wa uyun ba. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر. وثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات. كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Litinin 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da 24 ga watan March, miladiya tana da shekara 2025. To a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hijr. Idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun yi magana akan yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana irin hikima da kuma baiwa wacce yake da ita. Bayan ya gaya mana yanayin yadda kafirai da kuma waɗanda ba su yi imani ba suke ƙin bin abin da yake gaskiya ko da ya zo musu ɓaro-ɓaro. Har a ciki Allah yana gaya mana yana cewa walau fatahna alaihim baban minas sama'i fadhallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Da sai ka ji sun ce ko da za a buɗe musu ƙofar sama su riƙa tattakawa a cikinsa, ko su ga mala'iku na tattakawa suna hawa da sauka daga sama, da sai sun ce lalle an yi musu dabo ne, an yi musu rufa ido ne, ko kuma ma su ce ai kawai su mutane ne wanda aka tsafance, aka yi musu tsafi, aka yi musu sihiri, shi yasa suka gane haƙiƙanin menene yake faruwa. To kuma Allah bayan ya yi wannan magana ya gaya mana labarin irin yadda ya halitta sama, inda yake cewa wala qad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. To jiya mun tattauna akan yadda halittar sama take da kuma ƙawatatan da aka yi da kuma ma'anan akan buruj ɗin da aka yi magana akan sa da maganganun da malamai suka yi magana akan burujan ɗin da aka yi magana a cikinsa, da kuma sannan muka yi magana akan halittar ƙasa inda Allah yake cewa wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Daga dukkanin wani abun da ya zama tsararre ko aunanne ko gwadajje wanda ake gwadawa ko a auna. Mun yi magana akan an yi ittifaki akan cewa abun da duk ya fita daga ƙasa, sawa'an wanda ake aunawa da kwano ko da mudu ko wanda ake aunawa da sikeli, duka dai wanda ya fito daga ƙasa akwai su wanda suka fita daga ƙasa kamar su zinariya da azurfa na sikeli din. Waja'alna lakum fiha ma'ayish, sannan Allah ya ce mun sanya muku akwai ababen more rayuwa ko abubuwan da ake zama da rayuwa da su, shine tun daga abinci har zuwa ga abubuwan amfani, har zuwa ga abubuwan sutura, har zuwa ga abun hawa da duk wani abun da ake amfani da shi. To Allah subhanahu wataala ya ce ya fitar da shi ne daga ƙasa. Waja'alna lakum fiha ma'ayish. Kuma dama ya ce wa sakhara lakum ma fis samawati wa fil ardi jami'an minhu, komai ya hore gare ku. In banda horewa ta Allah ba zai yi a iya huda ƙasar har a samu ruwa ba. In banda horewarsa ba za a iya tona ƙasa har a samo yashi ba, ko a samo tsakuwa ba, ko a ɗauko dutse ba, ko a ɗebo wani ma'adini wanda yake can ƙarƙashin ƙasa wanda fitar da shi ba ƙaramin abu ne. Kai har zinariya ana ta tonowa daga ƙasa. Duk wannan abun horewa ce ta Allah wanda ya yi ga 'yan adam. To kuma sai ya ce wa man lastum lahu biraziqin, da kuma ma abincin da rayuwarku take cikinsa, in abinci ne da kuma rayuwar wanda lastum lahu biraziqin, ku ba ku kasance masu bashi abinci ba. A nan ma jiya mun yi magana akan, akwai magana akan dabbobi. Dabbobi ba ku ne kuke ba su abinci ba, sawa'an kun daure su ko ba ku daure su ma ba kuke ba su abinci ba. In waɗanda suke gida ne, akwai waɗanda suke yawo a dawa, amma a haka suke cin abinci. Allah ya san in dai har Allah ya halicci mutum, to ya sanya za a yi ciyar da shi abinci. Kai abin da za ka yi a ciki kawai shine ƙarasawa ne, abincin ya biyo ta wajenka sai ka bashi. Har 'ya'yanka Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke arzuta ku da kuma su. A suratul Isra'i ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, dan kar ma ka ɗauka a can al'an'ami sai da aka fara cewa narzuqukum ku din, sannan aka ce wa iyyahum da su. To a Isra'i sai ce nahnu narzuquhum, dan kasancewa duk ɗaya ne, wai kar ka gane akwai wani bambanci wai hakan nan. Kar a ce ai dalilin da yasa aka ce narzuqukum saboda sai mun ba ku arzikin wa iyyahum sannan mu ba su. To sai Isra'i sai fara gabatar da su din, ya ce nahnu narzuquhum, mu ne muke ciyar da su, wa iyyakum da ku. In a can ka ce sai da aka baka sannan ƴaƴan suka samu, to al-Isra'i kuma in zaka yi fasara da irin wannan sai ka ce sai da suka samu sannan aka baka, kenan an baka nema dan su. To wannan duk yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a lura da shi. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu ne muke arzuta. To saboda haka sai Allah ya ce wa man lastum lahu biraziqin, da kuma waɗanda ba ku zama ku ne kuke ciyar da su ba. Arzikinku a arzikinsu ba lalle ya zama dole a hannunku yake ba. Idan abu naka ne to fa duk yanda za a yi sai ya zo hannunka. Idan abu ba naka ba ne kuma duk yanda za a yi ba zai zo hannunka ba. Shine abin da ake cewa wai rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau kuwa to sai ya sauko din. Shine wannan abin da ake magana a kai. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa yuridka bi khairin fala radda li fadlihi wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala in ya nufi zaka samu abu shikenan kawai. Kuma manzo Allah ya gaya mana a hadisi ya ce fa ma akhta'aka lam yakul li yusibak wa ma asabaka lam yakul li yukhti'ak. Abinda duk ya kuskure ma dama ba zai same ka ba, abin da duk ya same ka kuma to ba zai kuskure ma ba. Saboda haka ko menene mutum yayi gaggawa ne dai da ake yi ta dan adam, wa kana insanu ajula, shine mutum yayi ta haƙilo ya wannan ɗinsa ya sayar da mutuncinsa, wani ma ya sayar da imaninsa, wani ya sayar da ransa don ya je ya nemo abin da dama can rubutacce ne shi Allah ya rubuta zai same shi. Da bai rubuta zai samu ba za ka samu ba. Shine abin da malamai suke cewa wai law sabaral qatilu lamatal maqtul, da mai kashewa yayi haƙuri to da wanda aka kashe ya mutu, ko baka kashe shi ba ajalin san ya zo zai mutu. To gwara ka daina tunanin kisa dan kar Allah ya sa ajalin wani a hannunka. To kaga wannan abun ba kyau. Manzo Allah yana cewa mutum ba zai gushe ba yana cikin fusha a cikin addininsa, wato yana cikin walwala a addininsa, ma lam yusib daman haraman, muddin bai taba jini na haramiya ba. Duk abin da za ka yi mai sauƙi ne, amma da ka yi abin da zai zama akwai kisa cikinsa, to nan wajen kuma to magana ta ƙare. Alƙawarin da ke tsakaninku da Allah ɗin ka karya shi, ka warware shi, ka nuna ba ruwan shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana a wannan aya, wa in min shay'in
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa in min shay'in, babu wani abu, illa indana khaza'inu, face sai ya zama taskarsa a wajenmu take. Wa ma nunazziluhu, sai dai ba ma saukar da shi, illa bi qadarin ma'lum, sai da lokaci ko da wani iya gwargwado, ma'lum abun sanarwa wanda yake sananne. Amma komai din a wajenmu yake. Ainihinsa in ɗin nan an ce tana zuwa ne da ma'anar ma, kuma ma din nafiya, korarriya. Kamar ka ce Min din ita kuma sai a ce kaman an ƙara ta ne saboda a yi taukidi, a ƙarfafa maganar. Takdirin sai zama wa ma min shay'in illa indana khaza'inuhu, babu wani abu wanda za a yi wannan ɗin. Saboda in an cire ita wannan min ɗin kanta, to kawai zai koma wa ma shay'un ne illa indana khaza'inuhu. Ya ƙara ta, an yi taukidi akan ƙara, an ƙara ta, an yi taukidi akan ƙara ƙarfin maganar. To kuma tunda min ce tana daga cikin haruffan jarra, to sai zama shay'in din shi kuma dole zai zamanto shi ma majruri. Sai aka ce wa ma min shay'in, babu wani abu illa indana khaza'inu. Akwai shi da yawa a cikin Alkur'ani: wa in min ummatin illa khala fiha nazir, wa ma min ummatin illa khala fiha nazir, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha, wa ma min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha azaban shadida. Haka yake. Akwai kuma inda take zuwa ba tare da an ƙara min din ba, ita ma sai kaga ta zo da ma'anar ma din, kamar in yattabi'una illa dhann, kaga ma yattabi'una illa dhann, ka gani? Haka Allah subhanahu wataala yake magana akai, aw in attabi'u illa ma yuha ilai, kamar ma attabi'u illa ma yuha ilai, haka dai Allah yake magana akai. To wannan babu wani abu illa indana, face sai a wajen mu, khaza'inuhu, taskarsa take. Walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskoki na sama da ƙasa baki ɗaya lillahi, ga Allah suke. Wato abin da wannan yake nufi, yana nufin dukkanin wani abu babu abin da ba a wajen Allah yake ba. Ba wani abin da za a ce abu kaza kam ba Allah ne ya yi shi ba, ko Allah ba shi da shi, babu shi. Don haka duk wata taska a wajen Allah take. Akwai riwayan da aka yi da ake cewa ana danganta shi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa khaza'inul lahi din magana ce kawai, duk abin da ya ga dama kawai sai ce masa kun, sai kawai ya kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Shikenan, fadar mu kawai da za mu ce abu kawai in muna so ya faru sai mu ce kasance, sai ya kasantu. Shi yake kasantuwa da kansa, amma da wannan umarnin Allah. Kalmar da za a ce kasance din, to shine ya har haɗo kayan aikin da za su haifar da kawai sai a'a, wani abu ne wanda babu shi a lokacin, sai a ce mutum ya kasance, sai ya kasantu. So kaga wannan sarauta ce ta Allah da iko da irada da kudura ta Allah madaukin sarki. Wa ma nunazziluhu, amma ba ma saukar da komai illa bi qadarin ma'lum, sai da gwargwado abun iyakancewa ko abun sanarwa, sanannen abu. Shine ake ruwaya daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa babu wata shekarar da tafi wata shekara ruwa. Ana cewa kai wannan shekarar an yi ruwa, ya ce a'a, babu wata shekarar da take fin wata shekara ruwa, kowace shekara daidai da daidai take a wajen yawan ruwa. Sai dai idan Allah ya tashi sai ce mutanen arewacin Nijeriya za a saukar da ɗigon ruwa guda kaza a shekarar, to kuma hakan za a yi, iya wannan za a yi. Mutanen waje kaza za a saukar da ɗigo kaza na ruwa, kwatankwacin nauyin kaza na ruwa. Allah subhanahu wataala shi ya san yawan zubowar ruwan, shi ya san yawan ƙwayoyin ɗigowar ruwan, shi ya san zurfin da ruwan zai yi a ƙasa, shi ya san ƙarfin da ruwan zai yi ya jiƙa ƙasa, shi ya san malalan da ruwan zai yi ya yi faɗi da gefe da gefe. Duk wannan Allah subhanahu wataala ya san. So kuma babu wanda zai ce ya san wannan sai dai Allah shi kaɗai. To shine sai Allah yake cewa amma ba ma saukar da shi illa bi qadarin ma'lum. Kuma tunda ya ce wa in min shay'in, komai taskarsa tana wajen mu, to mu ne muke saukarwa da komai. Allah subhanahu wataala tun daga halittarka ya san yawan abin da zaka mallaka a duniya, ya san kalar yawan kayan rigunan da zaka sa, ya san irin kalar abincin da zaka ci, ya san yawan kuɗin da zai shiga akawun ɗinka, ya san yawan kuɗin da zai shiga aljihunka, ya san yawan kuɗin da zai shiga asusunka, ya san yawan kuɗin da za ka kashe, ya san abin da za ka bari, Ya san wanda za a bari a kanka, ya san wanda za ka bari a kan wani. Wani zai kashe abin da zai kashe ya tafi ya bar bashi, sai dai dangi da 'yan uwa su biya. Wani zai tafi ya kashe abin da zai kashe ya bar bashi akan wasu, ai ta dawowa da bashin ana kawo wa danginsa da magadansa. To duk wannan Allah subhanahu wataala ya san shi, amma baya saukar da shi sai duk a wajen Allah yake, sai dai da gwargwado sananne da lokaci sananne da kuma yanayin yadda za a bayar da mutanen da za a ba, gwargwadon yadda za a ba su, lokacin da za a ba su. To wannan duk abu ne sananne a wajen Allah subhanahu wataala. Na'am.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Na'am. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. A cikin wannan aya Allah yana cewa wa arsalna riyaha, Allah ya ce kuma mu ne muka saukar da riyaha, iska, iska jam'i ne na rih, iskoki, ba iskanu ba, iskoki. Saboda haka iska jam'in iska, ni ina ganin kamar Hausa, to ina da Bashir, a Hausa tana da jam'in iska ko? Iska kawai, iska kawai ake cewa. To kaga saboda kuncin Hausa to sai zama ba ta da jami'i. Amma shi a Larabci in an ce ri guda ɗaya, in an ce riya, to kuma jam'i kenan na ri'u. Amma Hamzatu Zayyat da shi da Khalaf sun ce wa arsalna riha lawaqiha, haka ya karanta shi da shi ba riyaha ba a cikin sauran qurra'u. Sai ce wa arsalna riha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinina, maimakon riyaha. To in an ce riha da guda ɗaya, to yana nuni zuwa ga isharan jinsi, jinsin rih ɗin. Saboda haka kenan jam'in da aka yi na lawaqih shi ma sai ya zamanto ya ba da ma'ana a kansa. An ce asalin kalmar mulqih ne, in an tashi yin jam'insa sai a yi shi malaqih. To amma yanzu sai ya koma laqih, jam'insa sai ya koma lawaqih. Lawaqih mun aiko da iskoki, iska iska da yawa, saboda ya nuna maka iska ɗin kala kala ne. Akwai iska wanda yake zama mai nushuran baina yadai rahmatihi, wa huwa allazi yursilu riyaha nushuran baina yaday rahmatihi wa min ayatihi an yursila riyaha mubashshiratin وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى أثر رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. Wannan kuma ya ce wala in arsalna rihan fara'auhu musfarran lazallu min ba'dihi yakfurun. Kaga wannan Allah ya gaya mana kala kalar iska, kamar inda a cikin wani ayoyin ya ce wa fi adin id arsalna alaihimur rihal aqim. Kaga wannan ar-rih din al-aqim ne shi, wancan kuma wancan rihu din, wancan riyah din su kuma lawaqiha ne. Lawaqih jam'u laqih, saboda haka za a iya cewa naqatul laqih wa nuqul lawaqih, taguwa mai ɗauke da ciki, taguwoyi masu ɗauke da ciki. Abin da yasa aka danganta iska aka sifanta ta da taguwa mai ɗauke da ciki, saboda idan ta tashi tana ɗauke da albarka, tana ɗauke da ruwa, tana ɗauke da ƙasa, shikenan sai ya zama ta sake ta a jikin gizagizai, su kuma gizagizai ɗin sai su fitar da ruwa. Shine fatusiru sahaban, sai ta motso wannan ta tono sahaban ɗin, fa yafsuduhu fis sama'i kaifa yasha wa yaj'aluhu kisafan.
Sai sanya shi kuma ya zama mai gwabi, fataral wadqa, ya zama wani yanki gangama gangama, sai ka riƙa ganin mamakon ruwa ya khruju min khilalihi, ko ka riƙa ganin yayyafa yana mamakon ruwa yana sauka a cikin min khilalihi. Fa iza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan ya samu wanda duk yake so daga bayansa, idza hum yastabshirun, sai ka suna ta farin ciki an musu ruwa. Fa in kanu min qabli an yunzala alayhim min qabli la mublisi, da ku sun rikice suna tunanin ya za a yi, ko za a yi ruwan ko ba za a yi ba. Yace to fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyil arda, ya kaga Allah yana raya ƙasa ba da mauta, inda zalika, wannan me haka la muhyil mauta, shine mai raya matattu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wala in arsalna shi yayi yalo yalo da zalumi ba da yakfuru, wato ya zo da azaba da ni'ima, to zaka gansu kuma har wa yau dai sun kasance suna kafircewa bayan ya wuce, amma da za su miƙa wuya zuwa ga Allah. Kuma shine Allah subhanahu wataala da Allah ya ce yuzji sahaban summa yuwallifu bainahu summa yaj'aluhu min as-sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu an man yasha'u yakadu sana barqihi yazhabu bil absar. To shi ma duk Allah subhanahu wataala yana koro taurari, yana korowa gizagizai, sai su riƙa motso wannan girgijen da ke da ruwa din a tare da shi, su tsokano shi ko su tono shi, shikenan sai ya zama ya miƙar da shi a sararin samaniya yanda ya ga dama. Kuma shine wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin, gangama gangaman duwatsu na kankara yake saukarwa daga sama, shi ma fa yusib bihi man yasha'u, sai ya samu wanda ya ga dama da shi, wa yasrifu an man yasha, ya kuma kautar da shi daga wanda ya ga dama. Shi ma Allah subhanahu wataala duk yayi magana akai. Kenan iska akwai mubashiratin, ko akwai bushuran, ko akwai nushuran baina yadai rahmatihi, akwai almufirat masu motsowa, akwai waɗanda suke share waje, akwai azzariyati zarwa masu tona abu, masu watsuwa kowane, akwai alhamilati wikra masu ɗauke da nauyi, akwai aljariyati yusra masu tafiya a hankali. Duk wannan akwai wannan. Akwai kuma arrihal aqim, irin wacce ake wa adawa, wanda take ɗaukar dutse ta wullar, wanda take yin kaca-kaca da naman ɗan adam. Ita ma duk Allah yana da ita, kuma duk iska sunansu. Saboda haka wannan iskar sai ya koro ta ta zama ni'ima. Wannan iskar sai ya koro ta ta zamanto ni'ima, azaba. Saboda haka shi ma kansu waɗanda aka so za a saukar musu da azaba, da suka ga iska ta zo sun ɗauka ruwan sama za a yi. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi, abin da kuke gaggawa a kawo muku ne, rihun fiha azabun alim, iska ne wanda akwai azaba mai radadi a ciki, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana rushe komai, tana halakar da komai da umarnin ubangijinta. Fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura illa masakinuhu, ba abin da ake gani sai gidajensu. Aw la tara, ba abin da kake gani illa masakinahu, sai dai gidajensu. Kenan Allah yana da iska kala kala. To wannan wanda yake magana akai arriyaha din, lawaqiha, masu ɗauke da ciki ne, amma na iska, wato suna ɗauke da ruwa, suna ɗauke da iska na ni'ima, suna ɗauke da albarka. Sai ya haɗu da wannan gizagizan, shikenan sai ruwa ya sauka a cikinsa. Yayin da masu wannan ɗin ilimin zamani suka ce ruwan saman yana haifuwa ne sakamakon tiririn da ke fita daga ƙasa, sai ya sama, sai ya narkar da abun, sai ya dawo, sai ya zama ruwa a gare ku. Suka ce in kana so ka gane haka shine ka ɗora tukunya, ka kawo murfi ka rufe ta, sai ka hura wuta a ƙasanta. To ko da ka janye wutar, idan ka buɗe tukunyar sai ka ga kuma wani ruwa na daga gumi wanda ya haifu sakamakon wannan tururin ne yake, sai ya riƙa zubowa daga haka. Suka ce to kamar haka ne, sama ta yi rufi haka, tururin ƙasa shine yake haddasar da wannan ruwan. To wallahu ta'ala alam, Allah dai shi ya sani. To wannan shine sai suka ce shikenan haka. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna, sai muka saukar da minas sama'i, daga sama, ma'an ruwa. Shi ma wannan ruwan fa asqaynakumuhu, Sai muka shayar da ku shi. Saboda Allah, haka Allah subhanahu wataala ya ce, afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Da mun ga dama sai mu sanya shi ruwan zartsi ya kasa shawuwa, ga ruwan. Ta'lamunu ala Allahi qasdu sabil wa minha ja'ir walau sha'a la hadakum ajma'in. Huwa alladhi anzala minas sama'i ma'a lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun yunbitu lakum bihi az-zar'a الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والنجوم مسخرات بأمري إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. Sannan wa huwa allazi sakkara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa alqa fil ardi wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Afa man yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. To saboda haka Allah subhanahu wataala waɗannan ayoyi sun tattaro duka baki ɗaya abin da wannan farko farkon wannan ayoyin suka kunsa. Kenan Allah shine yake saukar da ruwa a gare ku daga sama. Lakum minhu sharabun, akwai abun sha a cikin ruwan, kuma cikinsa akwai shajarun fihi tusimun, wanda za ku zo kuma itaciya wanda za a dasa ko a yi noma, kuma da shi ruwan yumbitu lakum bihi zar'a, tsiro, amfanin gona, wa zaituna wan nakhila wal a'naba wa min kulli thamarat. Wannan duk Allah yana yin haka ne, ayoyi ne ga mutane masu tafakkuri. Kuma Allah Ubangiji shine ya tsara wannan abu. Fa asqainakumuhu, muka shayar da ku shi. Shi ma Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce bayan yayi magana akan inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin wallazi yursilu riyaha nushran baina yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. To kenan wannan ma Allah subhanahu wataala shine yake fitarwa da wannan abu. Shi yasa hatta idza aqallat, har sai ta ɗauki sahaban gizagizai fiƙalan masu nauyi cike da ruwa, suqnahu li baladin mayyitin, sai mu kora shi zuwa ga wani gari wanda yake matacce ke ƙasashe. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa fa anzalna bihi ma'a, shi ma kamar irin wannan ya zo sai mu saukar da ruwa a ciki. Fa anzalna inna su uku ne ma ya alqur'ani. Fa anzalna minas sama'i ma'an, fa anzalna minas sama'i ma'an a nan wajen da wancan fa anzalna wancan a ce sai fa anzalna alal ladzina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukuna. Fa suke yin ayyana ga ko fa anzalna su uku ne, haka ake na jin su. Eh, ko harama. To shi ne saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya muhu sai mu shayar da shi. Wa ma antum lahu bikazin, ai ba ku taskace ba ko ba da su ila anu haka wa bi kadrin fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Ko muna da iko mu tafiyar da shi kawai ruwan a ruwan yau washe gari kan to kamar ƙasar ba ka ya wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, muna da ikon tafiyarwa da shi. To amma sai muka bar muku shi don ku amfana. Shi ne fa asqaynakum wa ma antum lahu bi khazin, ba ku ke taskace shi ba, mu ne muke taskace shi domin khaza'inuhu. To mu ne masu taskace mu kiyaye shi, mu bar wani a rijiya ya zauna bata kafe ba, mu bar wani a rafi, mu bar wani a kogi, mu bar wani a teku, mu bar wani a haka dai mu ne muke yi mu ajiye shi. In ba ganawa ba za a yi ba. Allah subhanahu wataala yana nuna mana iko da ƙarfinsa da iyawarsa da kuma hikimarsa a cikin yin komai. Da shi ne sai
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Na'am.
Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuma wa inna lanahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarithun. Kaga yayi magana akan can, mu ne muke saukar da ruwa daga sama mu shayar da ku ruwan. Ku ba ku ne masu taskace shi ba, mu ne masu taskace shi. Wa inna, kuma mu, la nahnu, wallahi mu ne, nuhyi, muke rayatawa, wa numit, kuma mu muke kashewa. Wa nahnu alwarithun, kuma mu ne magada, duk mu za mu gaji kowa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu za mu gaji ƙasa da duk wanda yake kanta. Wa narisuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Eh, za mu gaje duk abun ya zo mana shi kadai. Saboda haka sai mun cika duniya kaf da halitta, kuma duk sai mun kashe su, sai mun saura mu kadai, mu za mu gaje kowa. Haka Allah ya ce. Shine alhayy alladhi, fatawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Shine kadai baya mutuwa. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram, zul jalali wal ikram. Haka ko haka Allah subhanahu wataala yake. Saboda haka sai ya zama ba kowa ba komai sai shi kadai. Dama shi ne kafin kowa kafin komai. Shi babu sanda ya fara balle a ce akwai farko a farkonsa, kuma ba sanda zai kare balle a ce akwai ƙarshe a ƙarshensa. Saboda haka haka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Rayayye shine rayayye, shi ya raya, amma shine mai kashewa ba ƙasashe ba. Shine alhayyu, amma kuma shine almuhyi, kuma shine almumitu, amma ba almayyitu ba ne shi, dan baya mutuwa baya karewa. Rayuwarsa din babu lokacin da babu ita. Haka kasantuwarsa to babu lokacin da za a ce ta kai makura. Saboda haka wa inna lanahnu nuhyi wa numitu, mu ne dai muke rayawa, mu muke kashewa, wa nahnu alwarithun, kuma duk mu za mu gaje komai. Sai ya saura babu kowa ba komai a duniya sai wanda shine kowa da koman ya kirkire su, Allah madaukin sarki. Saboda haka Allah subhanahu wataala haka yake. To mu dai tsaya a haka, gwara mu je gaba. Haka kira zai wa ta. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. ولقد علمنا المستقدمين منكم, حقيقة mun san almustaqdimina waɗanda suke masu gabata, minkum a cikinku, walaqad alimna almustaakhirin, kuma mun san waɗanda suke masu jinkiri. A wannan aya malaman tafsir sun ce akwai maganganu da yawa akan ta. Suka ce almustaqdimina waɗanda suka gabata, minkum shine waɗanda aka halicce su tun farkon duniya, yanzu babu su. Walaqad alimna mustakhirina, da waɗanda yanzu suka saura. Walaqad alimna mustaqdimina minkum, mun san waɗanda suka gabata a cikin ku wanda suka mutu. Walaqad alimna mustakhirina, mun san wanda za a halitta nan gaba wanda yanzu ba a halicce su ba. Ku ba da ku ake ba. Waccan maganar ta farko wanda suka gabata da ku ne yanzu. Wannan kuma ta biyu waɗanda suka gabata da waɗanda za a yi bayan ku ma ba ku. Walaqad alimna almustaqdimina minkum, mun san wanda suke masu gabatowa a cikin ku a wajen ibada. Walaqad alimna almustaakhirina, kuma mun san waɗanda suke masu jinkiri. Walaqad alimna almustaqdimina minkum, masu gabatowa a sahun sallah. Walaqad alimna almustaakhirin, kuma mun san masu jinkiri a sahun sallah. Walaqad alimna almustaqdimina minkum, mun san masu gabatowa a wajen sahun yaki. Walaqad alimna almustaakhirin, mun san masu togewa. Walaqad alimna almustaqdimina minkum, mun san masu gabatar da aikin alkhairi. Walaqad alimna almustaakhirin, mun san masu yin jinkirin aikin alkhairi. Duk wannan an fasara shi da shi. Amma akwai riwaya wacce ta zo daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, a Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Imamu Ahmad, duk suna ruwayansa, Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Abi Hatim, Ibn al-Munzir, duk suna ruwaya daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Yace sanadiyar saukar wannan ayar, walaqad alimna al-mustaqdimina minkum walaqad alimna al-mustaakhirin, shine wato Abdullahi bin Abbas ya ce akwai wata mace da take zuwa tana yin sallah bayan manzon Allah a can bayan sahu, sai ya zama waɗansu mutane daga cikin sahabbai Suna yin gaba-gaba dan kar su ga wannan matar, saboda Abdullah bin Abbas ya ce imra'atun hasana'u, mace ce mai mugun kyau, ma ra'aitu ajmala min hani, ban taba ganin wacce ta kai ta kyau ba, haka take. To ita take zuwa. To wasu daga cikin sahabbai in sun zo sai su sauri su wuce gaba dan kar su ganta, saboda kar ta fitine su. Wala qad alimna almustaqdimina minkum, mun san masu gaba gaba a wajen sahu dan kasu ga wancan matar. Wala qad alimna almustakhirina, mun san masu yin jinkiri, su kuma akwai wasu mazan in su zo su kuma daga baya suke zuwa, dan in sun yi sujada kamar yadda ya zo Abdullahi bin Abbas ya ce wasu su riƙa leƙawa ta tsakanin hannunsu da hannunsu dan su riƙa hango ita wannan matar. To sai Allah ya ce su din ma mun san su. Shine sanadiyar saukar wannan aya. Duk da Allah Al-Hafiz Ibn Kasir ya ce wannan hadisin akwai nakara ƙwarai da gaske a cikin sa, har ma ya ce Abdurrazzaq ya ruwaye shi daga Abul Jauza. Abul Jauza bai ce Abdullah bin Abbas ba a wannan riwaya ta Abdurrazzaq, kenan watakila daga cikin zantukan Abul Jauza ne almajirin Abdullah bin Abbas din ba tare da ambatan Abdullah bin Abbas ba. Amma dai waɗannan kuma duk sun ruwaice shi, har ma masu ta'aliki akan wannan abun sun tabbatar da cewa yana daga cikin sahih na abubuwan da aka ruwaya din a cikin waɗannan littattafan a Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah din da kuma Imam Ahmad a Musnad ɗinsa. Saboda haka kaga wannan an ruwaice shi kenan. Mun san masu yin gaba-gaba a sahun sallah don kar su fitun da waccan kyakkyawar matar, kuma mun san masu yin jinkiri a wajen sahun sallah don su samu daman kallon wannan mata. Allah ya ce duk mun sani. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, kuma Allah Ubangijinka shine zai tashe su, innahu hakimun alim, kuma shi alimun hakimun masani gwani ne akan aikin sa, alimun kuma masani ne a cikin duk abin da zai yi a ciki. Saboda haka wannan ayar ga abin da aka yi magana. Sannan kuma suka ce a'a, a cikin komai ma mun san abin da ya gabata a ciki da abin da ya zo baya. Kamar yanzu sai mu ce hakika Allah subhanahu wata'ala ya ce ya san waɗanda suka shigo har cikin masallaci suka ɗauke mana injin laspikar mu, ya san waɗanda kuma ba su taɓa ba. Wa inna rabbaka, kuma Ubangijinka, huwa yahshuruhum, sai ya tashe su gobe kiyama. Za a tashi wannan ɓarawon da kayan injin laspika a saman kansa. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah za a tashe suna ɗauke da nauyin kayan da suka yi a saman bayansu. Ala sa'a ma yazirun. A ce za a bi ta kan siraɗi, ya fi reza kaifi, ya fi allura tsini, ya fi gashi zama siriri. Sannan mutum ya ɗauko nauyin wannan injin laspika ɗin a saman kansa ya zo ya biyo ta wajen a wannan wajen a kai. To haka ran tashin alƙiyama haka za a yi masa. Eh, a'a, yau kai da ka sani ma farashi ma na ta ƙaruwa, ballantana nauyin kaya. Eh mana, haka ne, sai Allah ya musu haka. Saboda haka Allah ba ya saba alƙawari. Eh, kuma ya gani, Allah yana da CCTV ɗinsa, ranar tashi alƙiyama zai nuna maka yanda ba za ka dawo ka mai da kayan ba. Shine babbar matsalar. Ya nuna ma, ya hasko ma, ya ce ka gani, a ɗauko ga kanan ka taho kana sanda kana leƙawa, ka buɗe ka ga suwaye, ba kowa a masallaci, ka ɗauka ka kama hanya ka tafi. A ce to ka gani, kai ne wannan? Ka ce eh, kai ne. To yanzu ya za a yi kuma ba za a koma ba, balanta za ka dawo ka ba su haƙuri ko ka maido musu kayansu. Eh, Allah ba zai rabkana ba ma wallahi. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ba rabkanan ne ba ne a bisa abin da. Saboda haka wanda ya ɗauke mana lasfika to ya sani Allah yana ganin sa, kuma ranar tashin alkiyama sai ya nuna wannan abin da yayi a ciki. Wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. Haka yake. Za ka abin da suka aikata gashi a fili, kuma Allah ba zai zalunci kowa ba. Walakin nasa anfusahum yazlimun, inna Allaha la yazlimu misqala dharra. Ko da kwatankwacin zarra ne baya yi. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya shirye da mu. Wa inna rabbaka
إن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Wa inna rabbaka, kuma ka sani cewa shi Ubangijinka, huwa yahshuruhum, shine zai tashe su a gobe alkiyama. Wa barazu lillahi jami'an, wa barazu lillahi alwahidil qahhar, wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ba za mu bar kowa ba. Haka Allah ya ce duk sai mun tara su. To wannan yana ɗaya daga cikin Abinda ya kamata a ce ɗan adam ya tsaya ya yi tunani, za a tara mutum a gaban Allah, kuma Allah Ubangiji zai tambaye shi. Hadisi ma manzo Allah sai ce laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu ɗan tafinta ma ko ɗan fasara a tsakanin mutum da Allah. Allah zai yi magana da kowa, haka ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, haka manzo Allah ya faɗa. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, ba wanda zai zama tarjuman a tsakanin shi da Allah. To wannan Allah subhanahu wataala ya ce wa inna rabbaka huwa yahshuruhu innahu, shi Allah madaukakin sarki hakimun, gwani ne a cikin duk abin da yi, alim kuma masani ne akan komai, shine allamul ghuyub, shine alimun bi zati sudur, shine masanin da ba abun da yake koyuwa gare shi, shine masanin da da babu rashin sani da ya shiga cikin sani, shine masanin da babu ƙarshe a saninsa. Duk wani masani sai da ya taɓa zama da bai sani ba in banda Allah ba ɗauki sani. Allah ne kaɗai masanin da, ai Allah cewa yi wa fauka kulli zi ilmin alimun, a saman kowane ma'abucin sani akwai wani masani a samansa. Sai suka ce hatta yantahi ila allamil ghuyub, har sai sanin ya kai zuwa ga masanin duka ɓoye, shine Allah madaukin sarki, shine babu wani sani masani a samansa. Amma duk wani masani to akwai wani masani a samansa, ko ba komai ai akwai malaminsa wanda ya koyar da shi, kuma sai da ya zama da bai sani ba, daga baya tadrijiyan ya zo ya sani din. Haka yake. Kuma ko ba komai akwai abin da za a yi wanda bai sani ba nan gaba, domin zai mutu. To shi ko Allah fa alhayyul ladzi la yamut. Saboda haka suratul hijri tana ƙara nuna mana kaɗaitakar Allah da ikonsa da ƙudurarsa da kuma hikimarsa da gwanintarsa a cikin abu. Inna rabbaka huwa innahu hakimun alim.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون.
Walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa wallahi mun halicci mutum min salsalin daga tabo, min hama'in daga tabo, masnunin wanda ya zamanto abun sawwartawa. To a nan akwai maganganu da yawa. Walaqad khalaqnal insana min salsalin, salsal aka ce tabo, amma wanda aka gauraya shi da ƙasa, wanda idan ya bushe in an ƙwanƙwasa za a je yana ƙara. Min hama'in tabo baki, masnu rabika lam yatasanna, bai canza ba. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Saboda haka wannan canzawar shine aka ce masnun. Wasu suka ce masnun din yana nufin abun kwararowa, taɓan da ya zama mai taɓar-taɓar, haka aka yi ka da shi. Wasu suka ce kamar Sibawaihi ya ce masnunin din wato musawwar, wanda aka sawwarta, taɓo ne amma sai aka sawwarta shi, aka yi halittar ɗan adam da shi. Min salsalin taɓo. Allah ya gaya mana cewa Allah ya yi magana akan ƙasa, ya halicci ɗan adam daga ƙasa. Ya yi magana ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu, sai ce me min turabin, wala khalaqakum min turabin thumma min nutfatin. Kaga ya faɗi haka na rayuwa kenan. Ya ce kuma inna khalaqnahum min dinin lazim bal ajibta wa yaskaru. Mun halicce su ne daga tabo lazimin mai taɓarɓarewa, mai ka kama ka matsa shi ruwa zai riƙa fita ta tsakanin yatsunka. To kenan turab ɗin sunan jinsin da aka fitar da tabo daga cikinsa. Amma a cikin turab ɗin sai aka ce to bari a fitar da tabo. Saboda haka turab ɗin yana nan, karka ce a yo ya za a ce an halicci mutum da tabo kuma can wajen an ce an halicce shi da ƙasa. To daga cikin ƙasar ne aka fitar da taɓa. Aka ainihin baki ɗayan abun kamar a ce daga arzikin mai, in an tashi a cikin mai ɗin nan sai a fitar da man fuel wanda ake sakawa ababen hawa, akwai wanda ake sakawa, akwai diesel da ake sakawa, akwai gas na girki, akwai man jirgin sama shi ma daban yake, wataƙila man jirgin ruwa ya zama shi ma wataƙila daban yake da wani daban.
So wannan kaga duka daga cikin abin da ake fara sai a ce mai. Saboda an ce a wannan, in an ce ƙasa, to daga cikin ƙasar aka fitar da taɓon da aka halicci Annabi Adamu. Shi kuma kalar taɓon sai aka ce salsal, taɓo ne min hama'in, na irin kalar baƙin taɓo, masnunin, a bisa waccan bayanan da muka yi. Wasu sun ce dagulalle, wasu sun ce daidaitacce, wasu sun ce wanda ake kwararowa, wasu sun ce mai ɗoyi. Duka kowane an yi magana a kansa. Kuma duk waɗannan riwayoyin da nake magana a kai, Ibnu Jarir da Ibnu Abi Hatim da Ibnu Munzir duk sun rawaice su daga Abdullahi bin Abbas kansa akan waɗannan ɗin. An ce wancan ya fassara shi a nan, nan ya fassara shi a nan, ya fassara shi a nan, ya fassara shi a nan. To a nan sai mu ce taɓo an gauraya shi da ƙasa, ko mu ce ƙasa aka ɗebi taɓo a cikinta. Ai dama daga cikin ƙasa ake ɗiban taɓo ko? To an ɗebi taɓo a cikinta, aka dama wannan taɓon yana taɓar-taɓar, aka haɗe shi, aka matse shi ya zama mai tauri, aka yi shi kamar gasasshe ya zama busasshe, aka na yanayin warinsa. Daga baya ya dawo ya zama daidaitacce baya ɗoyin. To kaga in kayi haka duk waccan fasarar ba wacce ta karo da juna, an tsara ta baki ɗaya akan haka, shikenan. Allah subhanahu wataala ya ce mu muka halicci mutum min salsalin min hama'in masnun, daga wannan tabo wanda aka yi shi mai baki baki ɗin nan, masnunin, a irin wannan yanayin. Na'am.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Wal janna, shi kuma aljani, ana nufin Iblis ake nufi a nan. Khalaqnahu min qablu, mun halicce shi tun kafin wannan halittar ta dan adam. Min nari samum, daga wuta ta samum. Samum ɗin nan an ce iska mai tsananin zafi, to daga irin wannan wutar muka halicce shi. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Kuma wani wajen dama ya ce qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Saboda haka ka halicce shi daga tabo, ni kuma ka halicce ni daga wuta, in ji uban aljanu shine Iblis. To za mu kwana a nan wajen Iblis ɗin, Allah ya kai mu gobe sai kuma mu tashi daga inda muka tsaya da izinin Allah. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, ma sha Allah la quwwata illa billah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mun kwana ne a wajen da Allah ya ambaci sunan Iblis a cikin Alqur'ani. Eh, shi na اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا غالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.